Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 10. Ahmad ƙara tsotsa yake yi, yana ta faman tsotson dukiyar fulaninta, yana lashewa yana tsotsa, sannan kuma sandan girmansa yana ƙasan Ummi, yana ta faman ƙara caccaka mata saboda ba ƙaramin sha'awa yake da shi ba. Shi yanzu kan ma tunani ma yake taya ma za a yi ma gaskiya yara biyun nan, ko in ce yarinya ɗayan nan, ba za ta iya gamsar da shi ba. Dole dole ya nemi wata saboda gaskiya akwai matsala. Ya kamata ya dinga samun wanda a koda yaushe yake so ya buga ma sandan girmansa zai samu. Saboda gaskiya mace ɗaya zuwa biyu ta yi masa kaɗan. Haka ya zare sandan girmansa a ƙasan Ummi ba dan baya so ba, saboda dai babu yadda ya iya. Saboda ya fahimci cewa idan ya dage da kara mata sandan girmansa komai zai iya faruwa, da iya samun matsala sosai wanda shi kansa kuma zai zo ya dame sa. Haka ya haƙura ya ɗaga ta, ya ɗaga ta ya kai ta toilet, ya je ya mata wanka, ya zo ya ajiye ta a kan gado. Shi ma wankan ya yi, ya zo ya zauna a kan kujera mai ɗaya yana jiran zuwan likita. Likitan ya zo ya duba sa ya ce to masha Allah, yanzu komai ya yi daidai saboda dama ta ɗan ji wahala ne lokacin mu'amalan ku na kwanciya da kuma kanta na ɗan ciwo hakan nan. Amma yanzu na mata allura sannan na bata magani. Za ta yi bacci na zuwa awa 6 ko 7 hakan nan. In ta tashi in Allah ya yarda, za ta tashi ne da ƙarfin jikinta in Allah ya yarda, ba abin da zai faru. Ya ce okay to abokina na gode. Ya ce kai abokina a dai a hankali fa. Ya ce wallahi kai ka bari kawai sai a hankali. To amma yanzu ya za a yi a samu wanda za ta ɗan zauna da ita saboda ina so in je wani waje. Ya ce okay to shikenan ba wani abu. Akwai Dr. Ikilima, yarinyar wannan yarinya ɗin tawa ce, zan iya turo maka ita, za ta zo ta duba ta in Allah ya yarda. Ko kwana 2 ne ko 3 da za ta iya yi saboda wannan yarinya ɗin gaskiya tawa ce sosai matuƙa, babu laifi. Za ta maka duk abin da kake da buƙata. Ya ce okay to ba matsala insha Allahu za ta zo zuwa nan da awa 1. Ya ce to abokina ba matsala na gode. Wannan kenan. Ahmad komawa ya yi jikin Ummi tana bacci, amma haka ya ɗaga ta ya manna ta a wannan ƙirjin nasa, ya ɗan matse ta sosai. Wani daɗi yake ji a jikinsa da kuma wani ƙanshi da yake fitowa a jikin Ummi saboda ya mata wanka da sabulu da kuma turarukan ƙamshi masu daɗi. Ya matse ta a jikinsa sosai yana jin ƙamshin jikinta. Duk da dai tana bacci amma kuma yana jin daɗin abin da yake mata. Daga bisani kwantar da ita ya yi saboda ya ji ana knocking na ƙofa. Zuwa ya yi ya buɗe ƙofar ɗin. Ikilima ce ta shigo, wato wanda abokin shi ya turo ta kenan. Ta ce yallaɓai an ce kana nema na. Ya ce eh wallahi dama wannan patient ɗin ne nake so da Allah ki ɗan kula min da ita zuwa nan da jibi, ina so in je wani waje, in na dawo in ya so zan zo in sallame ki. Ta ce to ba damuwa insha Allahu. Ok ba matsala. Kuɗi ya ciro rafa mai yawa ya miƙa mata ya ce ga wannan, in kina da buƙatar wani abu sai ki ko. Sannan kuma ita ma in ta farka tana son abinci ko wani abu haka nan dai komai dai yana hannunki. Ta ce to ba damuwa yallaɓai na gode insha Allahu kuma za a maka duk abin da kake da buƙata. Ya ce ai abokina min bayani ki ya ce komai nake so za ki mini. Ta ce insha Allahu ranka ya daɗe za a maka duk abin da ya kamata. To shikenan ba damuwa na gode. Wannan kenan. Gefen Abbas kuwa da Rahama, yana falon iyayenta amma kuma yana da faman romantic ɗinta yadda yake so saboda sai wasa yake da dukiyan fulaninta, yana da faman kakkama su, yana da faman tsotsotsa. Daga bisani hannunta ya kama mai tarin albarka, ya ɗan zuge zip ɗin wandonsa ya tura hannunta a cikin wandonsa. Kawai ta ji abu wani gangangan, ta zaro ido ta ce na shiga uku wannan fa. Ya ce wannan ai kayan ki ne, ai wannan kayan aikin ki ne. Haba sai kin tambaya, haba dan Allah ke da kin san cewa naki ne kuma me kuma naki cewa wani wai wannan me wannan? Ta ce to ai na ji abun ne yayi girma. Ta ce ya ce aha haba ba girma yayi ba, ai duk girman da yayi ƙasan ki zai iya ɗaukan wannan guda uku ma ko biyu a tare.
Ta ce, na shiga uku, haba don Allah, ai wannan kan in dai zai shige ni ai guda biyu to mutuwa zan yi. Ya ce, Rahama kenan, ke baki san ƙasan kunnen ba ne. Ƙasan kunnen fa ba ƙaramin girma yake da shi ba, kawai dai in bai samu abun da zai buɗe shi ba ne yasa yake haka. Amma ƙasan kunnen girman da yake da shi ba a magana. Ta ce, to shikenan, na ji dai, a daina wannan magana ɗin saboda ba ƙaramin kunya ya bata ba. Ya ce, Rahama kenan, manya ustazanci ko? To ai ni da ke kuma ba wannan labarin ai, saboda kin san ni mijinki ne kuma ni sirrin ki ne. Ta ce, amma ai dai ba ɗaura ba. Ya ce, za a ɗaura ai, me yake jira? Yasa in ke son dinga miki training kafin a ɗaura. Ana ɗaura a can ba wani abu da zaki min mage a kwali. Zaki min style kala kala yadda nake da buƙata. In samu in dinga buga miki sandan girma na yadda ya kamata. Ina baki kina tsotsa, ina baki a ƙasan ki. Ta ce, kai wallahi kai dai baka da kunya wallahi. Kai baka jin kunyan faɗa min haka ne? Ya ce, ba haka ba ne, ni da ke ai ba kunya. Ni da ke ai ɗan juma ne da ɗan jummai. Me a cikin nan na gaya miki haka? Ni gaskiya ba na so. Ba kya so? To shikenan na bari. Bari miki shi a aikace tunda ba kya son shi a abun nan. Ba kya son shi a faɗe. Har miki shi a aikace. Ta ce, wallahi kai ba. A'a, dakata mana 'yan mata. Me a ciki ne? Haba don Allah. Ƙara jawo ta yayi ya matse ta a wannan faffaɗan ƙirjin nasa mai tarin albarka. Hannunsa ya ƙara zurawa a cikin rigan nonuwanta yana ta faman ɗan latsa su, yana latsa su. Ita kuma gaba ɗaya ta ƙura masa na mujiya tana ta faman kallonsa. Wai shi kan wai wannan baya jin kunyanta ne yake ta faman wasa da ita, yake ta faman romantic ɗinta kuma a gidansu. Baya tsoron wani abu ya faru. Haka take ta ayyanawa a cikin zuciyanta. Amma shi kuma Abbas ko a jikinsa ba ruwansa, abin da yake gabansa kawai yake yi. Saboda ba ƙaramin wasa yake da ita ba yadda yake so, ya tsotsi nan, ya shafi nan, ya lashe nan. Haka ya ci gaba da yin duk wani abubuwan da yake da buƙata. Daga bisani wandonsa ya ce ya ajiye a gefe, amma ya bar riga a jikinsa saboda ƙaramin kaya ne a jikinsa. Ta ce, na shiga uku, Abbas har da cire wando? Ya ce, ke ma yanzu zan cire miki naki ai. Ta ce, don Allah ka bari, wallahi akwai matsala, don Allah ka bari. Kada mu zo mu shagala kuma abubuwa su zo su faru. Don Allah ka bari Abbas. Kai ka san wallahi idan muka yi aure ko da yaushe ka neme ni a shimfiɗanka wallahi zan zo. Wallahi in dai kaina ne na maka alƙawarin cewa muna aure ana raka mu daren farko. Wallahi in ka so duk abin da kake so ka yi da ni za ka yi. Amma don Allah ka bari, ka ga nan gidanmu ne. In abu ya zo ya faru shikenan ka kashe ni. Ya ce, kar ki damu, ai ni na miki. Sannan kuma in abu ya faru ma wa zai aure ki? Ni ne zan aure ki, saboda haka kar ki damu. Sai da ya samu ya dinga mata kalamai masu daɗi wanda zai ɗauke mata imaninta da kuma abubuwan da take ji a ranta. Haka ko ta yi haƙuri ta bashi kanta. Ya ci gaba da faman ƙara yin abubuwan da yake. Daga bisani sandan girmansa ya cire ya zura mata a bakinta. Ta ci gaba da faman tsotson sandan girmansa yadda yake da buƙata. Tana ta faman tsotsa, tsotsa take yi sosai. Yadda ta tsotsa sosai maishi. Daga bisani ya fara sassauta mata ya ce, kai gaskiya ne kin iya tsotsa fa. Hannunta ya ƙara kaiwa kan sandan girmansa. Ta ce, kai wannan sandan girman kan nan. Ah, ah. Ɗaga mata zaninta ya yi, ya ɗaga shi ya ɗan malƙaye a jikin ƙugunta. Hannunsa ya saka a ƙasanta. Ya ji ai ma bata sa fanti ba. Ya ce, ya na ji ƙasan naki ba fanti? Ta ce, wallahi ina ta Allah Allah in saka ne kawai sai aka ce wai yaro ya turo wai na je ba an karɓa kuma sai na je an ce wai ka shigo falon mana. Wallahi shine ka kalla na yi sauri na fito falon na tarye ka, ban samu na sa fantin ba. Ya ce, ok, a to gaskiya ne. Ashe dai ina da matsayi sosai a wajen ki tunda har za ki sa kaya ma kika fasa saboda kin bi zuwa na. Ta ce, wallahi ina son ka sosai. Kai ne kawai kana ganin kaman ko yaya ne. Ya ce, ba haka ba ne. Kawai dai ni ma na faɗa ne saboda in gwada ki tawan.
Ai na san ni ne farin cikinki, sannan kuma na san ni ne a cikin rayuwanki, sannan kuma na san ni kike kallon kike jin daɗi a cikin zuciyarki. Ta ce wallahi kaman ka shina, kaman ka shina Abbas, ina son ka sosai. Ya ce na shina. Hannunsa ya zura a ƙasanta yana ɗan cokala babban yatsansa a ƙasanta. Ah, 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 ah. Abin da take faɗa kenan saboda yadda yake ta faman ƙara zura mata hannunsa a ƙasanta, yake ta faman ƙara romantic ɗinta, yake ta faman caccaka mata hannunsa a ƙasanta yadda yake da buƙata. Ita kuma gaba ɗaya ya tafi da imaninta, ya tafi da duk wani shauƙinta da wani sha'awanta saboda ya taɓa mata main point da ya kamata a ce dukkan ɗa namiji in ya taɓa a jikin mace za ta ji gaba ɗaya hankalinta ya tashi, gaba ɗaya sha'awanta ya tashi. Za ta ji kawai a lokacin ɗin idan ba zura mata sandan girma aka yi ba babu labari. Da ya fahimci hakan take da buƙata ya ce a'a ke kan ai baran miki wannan ba, kawai dai romantic ɗinki zan yi. A ran shi kenan yake faɗin haka. Bakinsa ya kai kan ɗan dabinonta yana lashewa, yana lashewa. Ita kuma gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi saboda yadda daɗi yake ta faman ƙara ratsa mata sassan jikinta, yadda yake shiga a jikinta daɗi ya gauraya ko ta ina. Shi kuma Abbas ba ruwansa, ƙara tsotsa ko yake, yana ta tsotsa yana lashewa, yana tsotsa yana lashewa. Ah, ah. Abin da take ta faman faɗa kenan, shi kuma ba ruwansa, ya tsotsi nan ya lashe nan, ya tsotsi nan ya lashe nan. Daga bisani har da wani barazana ya mata da sandan girmansa kamar dai saka mata a ƙasanta. Ya zaro sa yana ta faman gogawa a kan ɗan dabinonta, yana gogawa yana gogawa. Bai dai shige ta ba amma ya goga mata sosai sosai. Sannan ya sake ta ya ce, yanzu kin san wani abu ne? Ina so fa ki je wajen Hajiya da ki gaishe ta saboda ta yi missing naki kwana 2 tana ta tambayan ki, ta ce ya kamata ki zo ki gaishe ta ko da kwana 3 ne ki mata ko kwana 4. Ta ce to ai wannan maganan kai da ka gaya ma momi na, in ya so in ta amince kaga sai mu wuce kawai, in kuma za ka dawo ka ɗauke ni kuma to dai duk yadda ka ce. Haka kuwa aka yi. Bayan sun gama duk abubuwan da za su yi suka mai da kayan su kuma ba su ba. Ya so ya buɗe falon ɗin. Ai kuwa yana buɗewa bai wuce minti 5 da buɗewa ba suka ji an doka sallama. Momi ne ta shigo, wato mahaifiyar Zariya, ta ce sannun ku ko dama ruwa na kawo muku, ko za ku sha ruwa. Ta ce suka ce to mun gode sosai momi. Eh momi, dama Hajiya ta ce min wai in ba damuwa tana so Rahama ta zo wajenta ta mata kwana 3 ko 4 su ɗan gaisa hakan nan, daga bisani sai ta dawo. Sai ta ce ayya Allah sarki, ai Rahama ƴarta ce, yadda take so a yi ai haka za a yi. Yanzu yaushe ne tafiyan nata? Ya ce eh yanzu ina so yanda na koma zan dawo gobe ko jibi, in ya so in dan dawo zan zo in ɗauke ta sai in kai ta. Ta ce to shikenan ba damuwa, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu sosai. Mahaifinta ma ya ce daman da ku yi magana da shi kafin ka wuce saboda ya shigo na ce masa kana nan, ya ce to ba damuwa in da ka tafi yana so ku yi magana ko? Ya ce ok to shikenan ba damuwa insha Allahu yanzu ma kuwa zan fito. Wannan kenan. Bayan ta fita ta ba su waje, ƙara jawo ta yayi. Ya ce baby na, ina ga fa lokacin aurenmu ne ya zo saboda kin san manya suka ce ana son magana da kai to fa so ake ka hoɓɓasa a yi abin da ya kamata. Ta ce gaskiya kan ya kamata a yi abin da ya kamata nan kan saboda kada tun a waje ka gama more min ni'ima na mu je gida kuma ka ce mini waya mutu ya dawo. Ya ce kai ke dai wallahi kina da wani harsashe wallahi wanda bai abun nan ba. Ta ce ba haka ba ne, gara dai mu yi auren kawai saboda auren ɗin shine mafita. Haka kuwa aka yi. Bayan ya sallame ta ya wuce wajen dadinta, yana zuwa ta ce ya ce abin da nake so da kai shine ina so daga nan zuwa sati ɗaya ina so ka turo mini magabatanka a zo a yi magana. Sannan kuma ina so in za su taho ina so a taho da sadaki da dai duk abubuwan da ya kamata saboda ba na so auren ya wuce nan da wata ɗaya ko sati 3 dai kawai, kwana 20. Ya ce to shikenan daddy ba damuwa insha Allahu na gode kuma zan gaya musu in Allah ya yarda da a kawo. Ya ce to shikenan Allah muku albarka na gode ko to shikenan daddy sai an jima.
Haka ya fita bakinsa tal kaman dai tsalle, saboda dama yana da buƙatan haka ɗin, saboda ba ƙaramin sha'awan Rahama yake ji ba, ba ƙaramin so yake ya zura ma Rahama sandan girmansa ba. Rahama ta tafi da imaninsa da kuma tunaninsa, saboda ƙirjin Rahama ko da yaushe ya kalla ƙara tafiya yake da shi. Ko da ƙirjinta ya gani a hoto a waya, yana jin kamar ya shige cikin wayan nan ya kama Rahama ya dinga buga mata sandan girma a ƙasan ɗan dabinonta. Amma ina, abubuwa ba su kammala ba. Amma yanzu tun da ya samu wannan daman, zai aiki da wannan daman ɗin wajen ganin ya mallaki Rahama a matsayin matansa kuma iyalinsa kuma sirrinsa. Wannan kenan. Da haka wannan tunanin ya wuce gida, ya je ya yara ma mahaifiyarsa, ta ce to shikenan, ba matsala, bari in samu kawun naka in mishi magana. In Allah ya yarda za a je musu da komai da komai, duk abin da ake da buƙata za a je musu da shi. Wannan kenan. Gefen Indo kuwa tana gidan gona Abuja, tana ta rayuwa yadda take da buƙata. Shi mai gadi gaba ɗaya duk abubuwan da take so yana yi mata sosai, ba abun da ya gaza a wajen amanar da aka basa. Tana cikin zaune kenan tana ɗan wasa da wayanta, ta ji ana sallama, ana hon da mota. Tashi ta yi ta leƙo ta kalla, Abbas ne ya dawo. Tsalle ta yi da murna, tana ta buƙatan daman ganin dawowan, saboda ta yi missing nashi sosai, ta yi kewansa. Yana ƙarisowa kuwa ta zo da sauri ta rungume ta ce, "Yaya na, ya kake? Ya aiki, ya gida? Yaya na, ya kwana biyu? Ni na zama ka manta da ƙanwar taka ce." Wani daɗi ya ji a ransa, wani sanyi ya ji a ransa, saboda ƙirjinta, wato dukiyan Fulaninta kenan, sun wani mannuwa da ƙirjinsa. Ƙirjinsu a waje ɗaya yake haɗe. Wani daɗi ya ji sosai, ga wani ƙamshi da take yi mai tashi a jikinta. Ya ce, "Kai ƙanwata, wannan irin ƙamshi hakan nan, ai sai ki sa na sa ihu hakan nan, ga ƙamshi ga daɗi." Ta ce, "Ai yaya, na yi kewanka ne sosai wallahi. Dama mai gadin ka ne ya ce min Allah da yau kana tahowa. Shi yasa na shiga toilet na yi wanka sosai na musamman, na sa turare wanda za ka ji daɗin sosai." Ya ce, "Kai ƙanwata, na gode sosai matuƙa." Ƙara matse ta yi sosai a ƙirjinsa, ya ce, "Kai, na ji daɗi sosai." A ƙirjinsa ya ƙara matse ta. Sun kai wajen minti 2 zuwa 3 a haka suna tsaye suna jin ɗumin jikin junansu. Daga bisani ya ɗauke ta caɓat. Babu inda ya ajiye ta sai ɗaki kan three-seater. A nan ya je ya kwantar da ita, ya ɗan yi mata rumfa, ya kwanto da kansa yana tsotson bakinta, ya ce, "Na yi kewanki sosai baby na. Wallahi na yi kewanki, kin ƙara kyau fa, kin ƙara kyau, kin ƙara haske." Ta ce, "Yaya kenan, na gode sosai da wannan zolayan naka." Ya ce, "Ba zolaya ba ne, Allah ba zolaya ba ne." Suna maganan ƙarewa ƙirjinta kallo yake saboda yana jansa, yana jansa ƙirjinta nan ba kaɗan ba, yana jansa yadda ya kamata. Ɗaga ta ya ɗora ta akan cinyansa, ya ƙura ma ƙirjinta ido yana gani, yana masa kallon ƙurilla, ya ce, "Masha Allah Indo, gaskiya ƙirjinki ya ƙara cika, ya ƙara kumbura sosai sosai, ba kamar yadda na tafi na bari ba." Ta ce, "To yaya, na gode, kai ma yaya ka ƙara sai ka ƙara kyau." Ya ce, "Ni ɗin a haka?" Ta ce, "Wallahi kuwa, kai ba kalla ba?" Ya ce, "Gaskiya ni kan ban kalla ba." Ce to, tafiyan tsutsa ya soma yi mata akan ƙirjinta. Ita kuma duba da yadda yake mata tafiyan tsutsa akan ƙirjinta, ta da faman wani kada masa ido ɗaya tana, "Ah yaya, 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 kai ma yaya." Daga bisani zura hannunsa ya yi a ƙasan rigar nononta, wato ta ciki kenan, yana ƙara shafa su da gaske yadda zai ji daɗin sosai yadda yake da buƙata. Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina zaurawa wacce take da buƙatan gyaran nonuwa da kuma gyaran gaba. Ina kuma matan aure wanda su ma sun haihu suna son su dawo yara, suna son su dawo cif cif yadda ya kamata. To akwai magani, akwai maganin ci da kaza da dai abubuwa nau'in magungunan da zai dawo da tsohuwa yarinya, zai dawo da nonuwanki yadda kike so, zai tsaya car kamar wanda baki haihu ba. Sannan Ƙasanki ko da kin buɗu sosai, kin haifi yara ɗaya zuwa biyu, akwai maganin da za a baki, ƙasanki zai dawo ya haɗe sosai yadda ba kya tsammani. Za ki zama yarinya, da ki bar tsufa ki dawo yarinya, za ki yi abubuwan da ya kamata, za ki ja mijin da zai aure ki. In kuma matan aure ce ke, da ki ƙara gyara kanki, mijinki idan ya zo shiganki zai ce, "Ha, ya ji ki haka a kame?" Da ki ce masa, "Ai na maka gyara ne saboda kai." Ji zai fa kamar yau aka kawo ki. Allah zai ji kamar sau ɗaya ya taɓa shiganki saboda kin haɗe, kin matse, kin dawo yadda ake da buƙata. Eh, ga mai buƙata sai ya kira namba na kamar haka. Ni naku Ɗan Bello, 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku.